Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu bibiyan a wannan shafi namu mai albarka na ainihin Ammar Abu Okasha a saman Facebook, ina yi ma kowa fata alkhairi. Barkamar sake saduwa a wannan ainihin yammaci na ranar Asabar, ainihin 29 ga watan Muharram, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 8, shekara ta 2022, a cikin wannan shiri namu takaitacce ko karatun littafin Talkhis Sifatu Salatun Nabi min at-taslim min at-takbir ila at-taslimi ka'annaka taraha, na shehin malamin nan Muhammad Nasiruddin Albani, wani shahararren malami ne na hadisi. A baya mun fara bayani, a ainihin network ya ɗauke mana. To mun fara bayani hakika a baya cewa wane ne Muhammad Nasiruddin Albani, rayuwarsa, aihuwarsa, malaminsa, inda ya karatu, injazatihi da abraz kitabihi da sauransu. Wannan insha Allah mun bayani ƙwarai da gaske a kansa da kuma malaminsa da uwayensa da inda ya rasu da kuma ranar da ya rasu. Da haka babu buƙatar mu sake maimaitawa. Da haka za mu fara ne akan littafin mu wannan Talkhis Sifatu Salatu Nabiyyi min at-Takbir ila at-Taslimi ka annaka taraha, na Sheikh shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Yan wa, kai tsaye za mu tsallake muqaddima, ganin cewa muna so ne mu dan kwadaitar al'umma abin da ke cikin littafin kai tsaye. Idan muka shagaltu da yi mu bayani akan muqaddima, lokacin zai gama kuma ba mu shiga abin da yake na wajibi ba. Da haka ita muqaddiman ƙwarai gaske abu ne wanda yake na ainihin mai muhimmanci ƙwarai da gaske idan zaka fara karatun littafi, karanci muqaddima. An gane ko? Da haka idan mutum zai samu ya karanci muqaddiman zai fi. Amma ganin cewa mu muna yin shi ne a taƙaice kuma a ainihin ranar gizo-gizo, ba za mu ainihin tsawaita ba, ganin cewa kuna bibiyan mu ne daga nesa, daga kusa, wani cikin uzuri zai yanke, wani da makamancin haka. Da haka kai za mu shiga cikin bayani na ainihin wannan littafi. Shi talkhis, akwai littafin kamar yadda kowa sani, Sifat Salatun Nabi. Wannan talkhis kamar résumé ne, an yi résumé shi ne, an hudda wasu abubuwa da yawa, an lakhasa. Misali, ka lakhasa kitab, kamar ka yi résumé littafi, wato zaka hudda wasu bayanai na wanda aka faɗa, wanda aka yi an detail, sai kai bayani a taƙaice yadda kawai kowa zai gane, irin ɗaliban ilimi, almajirai. Malam bayani na farko ya fara mana bayani akan istiqbalul Ka'ba, shine fuskantar Ka'aba. Sanin kowa ne ita sallan nan idan za ka yi, ba a kallon kowa, ba diba inda kowa gidan shi ba take yake kallo, a kowa yana kallon gabas ne inda Ka'aba take. Ba ɗakin kowa yake kallon duk duniya, ɗakin Ka'aba yake gani duk duniya. A China kake, a Niger kake, a Nigeria, dole zaka sallah kalli gabas, mana kalli inda saitin Ka'aba take. Baka ce ba kai ni yau kalla Amurka zai ba ta yi ba, wallahi ba ta yi ba. Ko kalli gidan shehunku ko so sunan waliyinku, duk bai ba. Sai ka kalli Ka'aba, sallah take zama ta zama ingantacciya. Daga shi wani istiqbalul Ka'aba rukuni ne, kamar yadda malam zai mana bayani insha Allah. Malam yake cewa idza qumta ayyuhal muslim ila salat, ya kai musulmi, idan ka tashi zuwa sallah, fastaqbilil ka'bata haythu kunta, ka fuskanci alqibla a duk inda kake, fil fardi wan nafli, a wajen sallah ta farilla haka ta nafila. Yace wa huwa ruknun min arkani sala, ya ce wannan haka in rukuni ga cikin rukunan sallah. Yace allati la tasihu salatu illa biha, wanda sallah ba ta samun inganci ko karbuwa sai da su. Ƴan wa, mala ya ce idan zaka tashi kai sallah, ka kalli Ka'aba. Ko ina kake dole ka kalli Ka'aba. A Niger dole ka kalli Ka'aba, a Niger dole Ka'aba, a Yaman Ka'aba, a China Ka'aba, Makka Ka'aba, a Saudiya Ka'aba, a ilafa America Ka'aba, Algeria Ka'aba, Maghrib Ka'aba, duk inda kake, Chad Ka'aba, Lome Ka'aba, ko ina Ka'aba za ka kalla. Ba wanda zai kalla inda ba Ka'aba ba. An gane ko? Yace fil fard wan nafal, kuma wannan kallon Ka'aba din idan za a yi sallah din, ya ce a sallar farilla ne ko ta nafila, duka za ka kalli Ka'aba. A sallar nafila za ka kalli Ka'aba, ba ka kalli arewa ko gudu ko a dole Ka'aba za ka kalla. Haka a sallar farilla ma Ka'aba. Babu bambancin kallon Ka'aba wajen yin sallah a sallar farilla ko ta nafila. Ya kamata kowa ya san wannan. Abu na biyu, ka san da cewa shi kallon alƙibla idan za a yi sallah rukuni daga cikin rukunan sallah, rukuni daga cikin na rukunan sallah, wanda sallah ba za ta samu inganci ba sai da su. Da kalli arewa ka sallah, sallar ka ba ta yi ba. Da za ka kalli kudu arewa ka sallar ka ba ta yi ba. Da ka kalli yamma sallar ka ba, sai ka kalli gabas. To a nan gurin ina so yi wani bayani ga ƴan uwa wanda ba su gane tsarin kallon Ka'aba ba. Shi tsarin kallon Ka'aba wai ba ka seto ba, ka seta haka dudurwa hal Ka'aba, shi ne ke nuna cewa ka kalli Ka'aba. Malamai suka bayani, wanda malam zai mana bayani a nan gaba, shine kawai ka kalli a garin da ka tambaye ina ne setin Makka take, inda a wannan Makka tana da kwai Ka'aba, a ce maka nan ne, to nan ne za ka kalla. Misali mu nan jirgi ana cewa gabas, gabas shine inda Ka'aba take. To mu haka idan za mu sallah za mu kalli gabas ne.
Ba buƙatar wa ɗan karkata masallaci a ce ai ta karkace. A'a, ba wani buƙatar karkacewa. Wallahi na rantse maka da Allah, ko a ɗakin ka ko a haramin Maka kake, baka isa baka sai ta Ka'aba daidai direct, sai da kusan ka take. Inda zaka sa zare dole ya karkace, dole ya karkace. Malami, kai mala'ika ne? Da haka zaka ijtihadi ne kawai bakin gwargwado. Ina ne gabas take, nan ne kawai ka fuskanci nan, nan ne kawai ka fuskanci nan, nan ne kawai ka fuskanci nan. Da haka ma mu gane wannan. Sannan kuma a malam zai mana bayani a nan gaba insha Allah wajen cewa wanda ke cikin haramin Makka shi ya kamata ya kalli Ka'aba. Malam zai mana bayani a nan gaba insha Allah. Malam sai ce wa yasqutu, abu na biyu ya ce wa yasqutu istiqbalu anil maharib fi salati al-khawf wal qital shadid. An sauke, ya sabka daga matsayin shi na rukuni, kallon alƙibla, kallon Ka'aba a sallah ya sabka ga kan mutumin da ke mayaƙi ne, wanda kuma ana ko kuma sallah ta tsoro ko kuma sallah ta yaƙi mai tsanani, ana cikin yaƙi, a cikin gumurzu, ana fafata da arna. To a nan gurin wajibcin kallon Ka'aba ya sauka da kanku. Ko kuma cikin tsoro, ana tsoro idan aka kalli gabas aka sallah zuwa aka kashe ku gaba ɗaya, to a nan gurin ya sauka daga kanku kalli Ka'aba, ku kalli gabas. Amma banda wannan, koma waye, to dole kalli Ka'aba, kamar wanda malam zai mana bayani akan wanda su ma exception ne, wanda su banda su wajen kallon Ka'aba. Malam ya ce wa anil ajizi anhu kal marid. Haka kuma ga wanda bai iya kallon, yanzu misali mara lafiya ya kwanta bai iya tashi ya kalli Ka'aba din, a ce ka tara shi ma sai ka tara shi ya kalli Ka'aba, ya kalli gabas, aiki ne sai ka ji mishi. To a nan shi ma ta sauka akan matsayin wajibi. Aw man kana fi safinati aw sayyara, ko wanda yake cikin ruwa, ma'ana cikin jirgin ruwa, ko wanda yake cikin mota, shi ma cewa dole sai ya kalli gabas zai sallah, shi ma ya sauka da kanshi. Aw tayyarati, ko jirgin sama, idza khashiya khuruj alwaqti, idan yana tunanin tsoron fitar lokaci. Kuna cikin tafiya a jirgin sama ko jirgin ruwa ko cikin mota, kuna tsoron yanzu idan kuka ce sai ka sauka za a yi sallah, lokacin sallah na iya fita. To a nan gurin zaka iya sallah ka kuma koda ba kalli gabas ba, sallar ka tayi, saboda an sauke maka, saboda kai kana cikin wani yanayi ne na wanda ainihin exception. An gane ko? Yace wa amman kana yusalli nafilatan aw witran, amma ga wanda yake sallar nafila ko ta wutri, wa huwa yasiru rakiban, alhali yana mai tafiya a sama, dabbatan, a saman wata mana abin hawa, a saman wata dabba, ko raƙumi ko saniya ko makamanta, aw ghairaha, ko makamancin jimalan. A can zamanin da yake bayani malam, ba mamaki ba a samu jirgi ba, ba mamaki ba mota, ba moto, ko ma akwai shi bai shiga da yawa ba, amma shi au gaira kaza duk sun shigo. Kaga wanda yake saman raƙumi ko saman taguwa, shi dama ya haɗi dabba, au ghairaha, ko waninta, shine motal ko moto ko jirgin ƙasa ko tren ko makamantan haka. Yace wa yustahabbu lahu, ya zama mustahabi a gare shi, idza amkan, idan zai iya, an yastaqbila biha alqibla, ya fuskantar da abin hawan nashi zuwa alqibla, inda takbiratul ihram, lokacin da zai kabbara harama. Mi malam ke nufi? Kuna saman moto ko saman mota, to an so, it is a recommendation, an gane ko? An so idan za ka yi sallah din, to ka dan jiyo da abin hawan naka ya kalli gabas, ko taguwa ta kalli gabas, ko raƙumin naka ya kalli gabas, sai ka ce Allahu akbar. In ka kabbara sai ka juya ka cigaba da tafiyar ka. An gane? Shi ma an so ne. Yake cewa summa yattajiha biha haisu kanat wujhatu, bayan ya kalli gabas ya kabbara, sai ya juyar da abin hawansa, ci gaba da tafiyarsa inda za shi. An gane ko? Abadauku mala ce wa yajibu ala kulli man kana mushahidan lil ka'bati, kallon alqibla, kallon Ka'aba ya zama wajibi ga wanda ke kallanta, wanda ke cikin haramin Makka kenan, an yastaqbila anha, akan ya fuskance ta directly. Misali ga Ka'aba ta ina kallon, ina cikin haramin Makka, na zo hajji, to dole in fuskance ta, ga ta can, dole in fuskance ta daidai. An gane ko? Yace wa amma man kana ghayra mushahidan laha, amma kaga wannan shi baya kallanta, ko da haramin Makka ma bai ganin Ka'aba din, fa yastaqbilu jihataha. Mala ya gama magana, ce kawai ka fuskanci inda take. Misali kana cikin Makka, sai ka ina Ka'aba ce, tana nan haka arewa misali, to ai ka kalli arewa. Misali mu a nan Niger muna kallon ina gabas, ya ce gabas take, ya ce ka kalli gabas, saboda gabas ne setin Ka'aba, mana nan ne jiharta, nan ne yankin. Misali yankin Ka'aba haka ne, yankin Makka nan ne, yankin Amurka nan ne, yankin China nan ne. To ya ce idan ne yankin Ka'aba inda Makka take, ya ce nan ne, to ya kalli nan kai sallaka. An gani ko? Ba wai dole sai ka seta ba, ba wanda ya sai seta wallahi. Da haka zaka ijtihadi da ƙoƙarin ka kalli jiha kawai ka wadatar. Insha Allah ƴan uwa, za mu tsaya a nan gurin kan mu tsawaita, domin muna so mu riƙa abin a taƙaice. Ƴan uwa, insha Allah a bidiyo na gaba ko a bayani na gaba, insha Allah za mu bayani akan hukuncin wanda yayi sallah ya fuskanci wani jiha wadda ba Ka'aba. Misali ina cikin daji ko cikin sahara, na ta neman in gane ina ne gabas, ban samu ba, sai na yi ta akan kuskure.
Na kalli gusum na aza gabas ce, ko na kalli arewa na aza gabas ce, me hukuncin wannan? Wanda zamu bayani insha Allah a bidiyon mu na gaba, a darasin mu na biyu insha Allah. Dan uwa, wannan bidiyo ka yada shi dan uwa, domin ina kwadatar wajen yada alheri, wani amfana ka samu lada insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.